Assalamu alaikum jama'a maza da mata masu bibiyar shafukanmu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani ɗan guntun bidiyo. Wannan bidiyon zan yi shi ne akan sanarwa kuma ba da shawara kuma neman shawara ga mabiya wannan shafin namu. Dalilin da yasa nake so zan yi wannan bidiyon, muna ganin yadda mutane suke ta turo mana ƙorafe-ƙorafen talla ta yi yawa a cikin shafukanmu, talla ta yi yawa, talla ta yi yawa. Eh, mun san akwai talla kuma mun san ta yi yawa, amma kuma ba mu da wani zaɓi ne. Dalilin da yasa ba mu da wani zaɓi shine babu yadda za mu iya cire wannan talla. Idan kuka ce kuna buƙatar mu cire wannan tallar, to za mu iya cire ta. Wannan shine dalilin da zai sa zan yi wannan bidiyon. Idan ba kwa so ku dinga ganin talla a cikin wannan shafi, to dole za mu mai da wannan shafin ya koma shafi ne kuma na member, ko kuma in ce dole za mu mai da wannan application ɗin ya koma application ne na member. Misali, sai ka biya kuɗi za ka iya kallo a cikin shi. Dole kasance kowane wata mutum yana biyan kuɗi ya dinga kallo a cikin wannan application ɗin. Misali, za mu iya cewa mutum dole kowane wata sai mutum ya biya kamar ₦2,000 ko kuma sama da ƙasa, ko kuma sama da ₦2,000 ko kuma ƙasa da ₦2,000, ya danganta dai da yanayin yadda muka yi shawara za mu iya yankewa. Idan mutum ya ce baya buƙatar ya ga wannan tallar gaba ɗaya, dalilin da ya sa wannan tallar ba wai mu ne kaɗai muke sanya ta ba. Wani yana la'akari da cewa yana tunanin cewa ko kai tunani a cikin kwakwalwarka ba fa mu ba ne muka ƙirƙiri shafin da muke ɗora wannan bidiyo kan. Shafin da muke ɗora wannan bidiyon shafin wasu ne muke ɗora waɗannan bidiyo kan namu. Mu iyakacin abin da muke da shine mu ɗora, mu ɗauko link, mu yi sharing ɗin shi, mu saka cikin website ɗinmu ko kuma cikin application ɗin mutane su yi amfani da shi. To idan ka ce dole sai mun cire wannan tallar, ma'ana shine dole sai mun je mun cire wannan bidiyon daga cikin wancan shafin da muka ɗora. In kuma muka cire wancan bidiyon, to shikenan link ɗin kaga ba zai amfani ba kenan. Babu yadda za a iya ganin bidiyo. Idan muku manta ba, a baya mun ta shan wahalhalu irin waɗannan. Yau mu kawo bidiyo, gobe ku ga matsala ta samu, bidiyo bai kalluwa da sauran sauransu. Duk wani shafi da kuka sani na duniya, kowanne shafi ne wanda za ka ɗora bidiyon ka a kai, ka ɗora bidiyon ka a kai, sai ka dinga biyan kuɗi. Kowane shafi ne, babu wani shafin da za ka ɗora bidiyo wanda ba za ka biya kuɗi ba. Sai dai kuma in ba za ka biya kuɗi ba, to ka dinga ganin talla. Hatta YouTube. YouTube da wani zai iya cewa ai za ka iya shiga YouTube ka yi creating ɗin account ka ta ɗora bidiyo. Eh, kai za ka yi creating ɗin account ka ɗora bidiyo, ba za ka ga talla ba. Amma shi kuma wanda zai kalli bidiyon sai ya ga talla. In wanda ya ce ba zai kalli bidiyo, wanda ya ce zai kalli bidiyon bai son ya ga talla, sai ya dinga biyan dala abin ga euro 11 a kowane wata. Kusan kenan dala kusan 12 da wani abu a kowane wata. Shi ma ya daina ganin talla. To duk wani shafi da kuka sani wanda za ka ɗora bidiyo sai ka dinga biyan kuɗi in dai baka so ka ga talla. In kuma kana so ka ga talla sai ka dinga, in kuma kana so ka ga talla to shine za ka dinga kallon talla. A maimakon wannan kuɗin da za ka dinga biya, su kuma za su dinga sanya muku tallace-tallace kuna kallo. A nan bamu da shafi namu na kanmu. Akwai shafukan da muke amfani da su waɗanda muke biyan kuɗi, amma sun yi kaɗan, ba su iya ɗauki bidiyon da muke amfani da su ba. Sun yi kaɗan, ba za su iya ɗaukewa ba. Za su iya ɗaukar wani abu daga cikin bidiyon mu, wani abu kuma ba za su iya ɗaukewa ba. To ta yaya za mu yi mu ce dole sai mun ɗora bidiyon mu a waɗancan shafukan da ba sa ɗaukewa, da ba za su iya ɗauke yau adadin bidiyon mu ba? Idan kuka lissafi za ku ga kamar kwanakin baya, a da za ku ga idan muka ɗora bidiyo cikin irin 15 ga wata ko 20 ga wata, sai ku ga bidiyo sun tsaya, sai mu ce mu je mu rufe shafin, mu ce muku sai nan da kwana kaza muna gyare-gyare. Mafi yawanci ba wai gyare-gyare ba ne, yana kai limit ɗin da wannan bidiyon ba za su ƙara kalluwa ba sai wata ya ƙare. To wannan shi yasa muka nemi shafukan da za mu dinga ɗora bidiyon. Idan muka ɗora bidiyon mu, su kuma waɗannan shafukan za su dinga sanya talla a kowanne bidiyo, amma kuma za mu dinga ɗora bidiyon mu a kai. Kuma duk da haka su ma suna kaiwa limit. Akwai lokacin da za su kai limit ɗin da idan makallata suka yi wa sai ɗan dakatar, sai bayan wani ɗan mintika ko sai ɗan wani awa da ɗan wani abu haka sai bidiyon su dawo su ci gaba da amfani. Su ma suna yin wannan. To babu yadda za mu ce kuma babu wani shafi. Akwai shafuka, misali akwai irin shafuka wanda suke shafi iri ne na hosting na bidiyo, irin Vimeo da sauran sauransu, waɗanda su kuma idan ka ji kuɗinsu da tsarin su ba za ka iya yin amfani da su ba. Dole mu mai kasance da shafin da za mu yi amfani da shi, saboda bidiyo asalin bidiyon nan ba namu ba ne. Bidiyo ne wanda suna da haƙƙin mallaka haka, suna da copyright a kansu.
Su kuma duk mafi yawanci shafuffuka, kowanne kusan mafi yawanci kusan kowanne shafi da kuka sani wanda ake ɗora bidiyo akan shi, yana da tsarin cewa yana yin girmama, yana respect ɗin copyright. Idan ka ɗora bidiyo, bidiyo ya zo ya misali mai bidiyo zo shigar da ƙarshe, zai iya cirewa. To na farko kun ga YouTube, bidiyon mu ba zai zauna a YouTube ba. In mutum ya ce a mu ɗora bidiyo a YouTube, ya gwada yin downloading ɗin ɗaya daga cikin bidiyon mu ya ɗora shi a YouTube. Idan dai har bidiyon ya zauna, ya mana saƙon cewa eh, wannan bidiyon ya ɗora shi a YouTube ya zauna, ba a yi block ɗin shi ba, mu kuma za mu dinga ɗora muku wannan bidiyon akan YouTube ko Facebook. Duka ba sa zama, kana ɗora za su yi block ɗin shi. Akwai irin su Vimeo wanda za ka samu, shi kuma sai ka dinga biyan, misali mafi ƙarancin kuɗi shine ka dinga biyan da abin ga euro 14 a kowane wata, euro 14 a kowane wata. Kuma kowanne sati abin da kake da giga 5 ne kake da a kowanne sati, za su baka giga 5. Giga 5 ɗin nan idan suka baka shi a sati, idan suka ƙare dole, idan suka ƙare a cikin kwana 2, dole ba za ka ƙara ɗora bidiyo ba sai ka jira har wani sati ya ƙare. Sannan kuma duk ranar da wani mai bidiyon zo shigar da ƙorafi haka ya ce wannan bidiyon nashi ne, ya shiga musu da cikakkun takardu na shaida, za su rufe akawun ɗinka. To kun ga me aka yi? Dole ya kasance shafin da za mu yi amfani da shi wanda zai kasance muna ɓoye abubuwan mu ne kuma yana da sirri. To sannan kuma akwai shafuffuka da yawa waɗanda wannan mu a hakan nan fa mu muna iya ƙura ƙoƙarin mu ne, saboda za kamar tallolin da suke ba mu yadda a sanya irin talloli na banza ba da sauransu. Amma mafi yawanci shafukan da kake ɗora bidiyo ka in banda irin YouTube da Facebook, duk mafi yawanci suna sanya tallolin banza. To waɗin baka so suna sanya maka talloli, sai akwai abin da zaka dinga ɗan biya sai su dinga sanya maka talloli, amma ba tallolin banza ba. Ba wai ku ba, hatta mu da muke ɗora bidiyon muna ganin talla. Hatta mu idan muka shiga cikin akawun ɗin za mu ɗora bidiyo, talla tana fito mana, sai mun dinga biyan kuɗi a kowane wata. A kowane wata sai mun dinga biyan kuɗin da mu tallan ba za ta fito mana ba, saboda mu samu mu yi aiki cikin sauƙi, mu ɗora bidiyon kuma mu ɗauko mu ɗora mutane ba tare da an samu matsala ba. To da mutane suka ce a suna buƙatar mu cire wannan talla, za mu iya cirewa, amma za mu sanya kuɗi mu ce to dole kowane wata mutum ya dinga biyan kuɗi. Idan ka biya kuɗi shikenan sai ya kasance ba za ka ga wannan tallar ba, kuma sai mu dinga biyan waɗancan shafukan kuɗi. Don haka duk muna so duk wanda yake da shawara yake yarda da cewa eh, mu cire wannan tallan mu mai da application ɗin mu tsarin biyan kuɗi, to za mu iya cirewa. Za mu iya biyan mutane nan da kwana 14, za mu mai shafin mu tsarin memba nan da kwana 14. Bayan kwana 14 mutum sai ya biya kuɗi tukunna zai iya kallo a cikin application ɗin. Amma wannan kawai za mu yi amfani ne da shawarar mutane, mu ga idan mutanen da suka yarda da cewa eh, mu sanya mu cire talla a dinga biyan kuɗi suka fi yawa, to za mu cire talla a dinga biyan kuɗi. Idan kuma mutanen da suka ce a'a, gada a cire talla kawai a bar shi a haka a tafi a haka, to shi suka fi yawa, to ba za mu cire talla ba, za mu bar shi a haka mu tafi a haka kawai. Saboda mu ma akwai dalilin da yasa ba ma so mu san mu cire talla mu ce shafin mai koma na tsarin biyan kuɗi. Da kwai dalili, saboda gaskiya ba ma so mu zo muna fi so da mu da kowa mu dinga girmama juna. Gada mu zo misali mu cire talla, ka zo kana biyan kuɗi, mu ce zo takura mana, ce mana dole sai mun kawo mishi bidiyon da babu shi saboda shi mai kuɗi yake biya. Kun ga mu ba za mu yi wannan. Da haka duk wanda ma ya san kafin ka yi rijista, ko da mutane wato mun mai da shafin nan namu shafin biyan kuɗi, to dole kafin ka yi rijista sai ka yi wani abu, sai ka yarda da sharaɗin da muka gindaya. Sharaɗi shine abin da zai canza a cikin wannan application ɗin namu abu ɗaya ne kawai, talla ce kawai za a cire. Amma bayan talla babu wani abin da zai canza. Bayan talla babu wani abin da zai canza. Shi ma talla kamar irin wannan talla wadda idan ka danna bidiyo take ɗaukan mutum ta nan da shi ta nan da shi, ita ce za mu cire. Akwai wata tallar da kamar misali wadda ba za mu iya cire ta ba, saboda me? Hatta shafin da muka kirkira application ɗin nan, kun ba mutum ba zai zo kawai ya yi kamfani ba kawai ce ka zo ku yi ta yin amfani da shi a banza, ba zai yi ba. Duk wanda ya yi abu zai ce ku zo ku yi amfani da shi ne, ku ku amfana, ni ma in amfana. Don haka za ku iya gani duk ko wanda ya shafe yake cewa ka zo ka kai create ɗin application ka yi amfani da shi, sai ka dinga biyan shi kuɗi. In baka dinga biyan shi kuɗi ba, zai dinga sanya maka talla. To akwai irin tallar take fitowa ta application wadda ita kamar shafin da muka yi creating ɗin application ɗin yana sanya wannan talla, shi ne yake sanya wannan talla. To don haka duk lokacin da mutum ya zo zai shiga application ɗin, zai iya ganin wata talla ta ɗan bidiyo wadda za ta fito mishi fisha haka ta wuce, za ta fito fisha ta wuce iyakacin wannan. Amma kamar irin wancan tallar ta wadda take ɗaukar mutane da sauran sauran take takura mutane, wanda dai akan tace mutane suke korafi, za mu iya cire ta. Amma kuma dole sai mutum in ya yarda da hakan sai ya cire sharaɗan mu shine bidiyo na iya kai limit. Idan misali kana iya kallon bidiyo yanzu Zuwa an jima ka shiga ka ga wani bidiyon bai buɗewa. To mutum ba zai zo ce mana a'a, dole sai mun maida mishi wannan bidiyon yana buɗewa ba, tunda ba za mu sauke shi mu ce to bari mu saka shi a cikin wani guri namu inda zaka je kalle shi, ko kuma a buɗe memorin kan mu tura maka shi. Kun ga ba zai bidiyo na kai limit. Da haka da kuma idan misali bidiyo bai fito ba, mutum ba zai zo takura mana bai ce a dole sai mun turo bidiyo mun ɗora mishi. Saboda daga mun ga mutane sun fara yi muna wannan, to kuma za mu kashe, za mu rufe tsarin biya, mu maida shi kawai tsarin free, kowa shi ya kalla kawai, wanda zai iya kalla da talla ya kalla, wanda zai iya kalla da talla ba. Akwai shafukuka waɗanda ba namu ba, suna nan da yawa, application cika waɗanda suke ɗora bidiyoyika, mutane duka za su iya zuwa su kalla, babu wata matsala. Saboda mu application ɗin gaskiya ba za mu iya cewa dole sai mun yi abun da za mu kura kanmu ba. Yanayin yadda muke kawo bidiyoyika da yadda muke ɗora su, ba kowane shafi ba ne zai ɗauki nauyin waɗannan bidiyoyikan. Kawai kai ta ɗora mishi bidiyoyika haka, ko da kuɗi kake biya, kuɗi ne mai yawa. Ko da kuɗi kake biya, sai ka dinga biyan kuɗi ne mai yawa, domin hatta Vimeo wanda za ka je ka dinga biyan kuɗi har kana biyan dala 14 yana baka giga 5 a sati, bakin abin da kake giga 250 ne, da ka kai giga 250 shi kenan sun ƙare. To mu kuma a cikin shafuka muna da application, muna da cikin account account ɗin da muke amfani da su suna da yawa. Akwai wanda suke da ma bidiyoka, akwai wanda ke da kusan giga 400, kusan giga 500, duka mun ƙarar da shi. Saboda ba iya bidiyon Hausa ba ne kawai muke ɗora, muna ɗora bidiyoka da yawa. Sannan kuma datar da muke ci a kowane wata, idan kuka duba za ku ga, ku duba adadin yadda muke cin data, yadda muke amfani da gigogin data. A wata ɗaya sun yi amfani da kusan giga 1000. Ta iya wani ce ya duba ce a ma ka duba, idan ka duba wannan hoton da na ɗora maka a gefen wannan bidiyon, za ka ga adadin gigogin da muke ci na data. Za ka ga a cikin wata ɗaya sai mu ci kusan adadin giga 1000. Idan ka duba nan, wannan na ɓangaren waya ne, ka duba gigogin da muke ci, ka duba wannan ɓangaren kwamfuta, kuma wayoyi guda biyu ne, wannan ɓangaren waya. Abin da yawa ba zai yi ba a ce dole sai mun kawo yadda kowa yake buƙata. Dole ya kasance shafi wani ya yi mishi daidai, wani ba zai yi mishi daidai ba, wani ya yi mishi daidai, wani ba zai yi mishi daidai ba. Amma kowa da yanayin yanda yake zai iya bi. Don haka muna so za ku iya sanar da mu ta comment ko kuma ta cikin group group ɗinmu, za ku iya sanar da mu ga duk wanda yake ya amince da wannan cewa eh, mu sanya wannan tsarin. Muka duba muka ga waɗanda suka fi yawa za mu yi amfani kawai mu duba mu gani. Amma kuma ko da mun mai da wannan shafin namu tsarin biya, dole ya kasance muna yin respect ɗin junanmu. Ba za mu yi, mutum ba zai zo ce mana dole abin da babu shi sai mun kawo mishi shi ba, ko kuma abin da mu ba mu muke fassara ba, don mu ma fassara ne kawai ake muna turuwa mu ɗora. Mutum ya ce dole abin da ba a fassara ba dole sai mun turo mun zo mun ɗora mishi shi, ko kuma bidiyo ya kasance ya kai limit bai buɗe, mu ce a dole sai mun shiga wannan bidiyon mun dawo mishi da shi yanda zai buɗe. Duka ba za mu yi wannan ba. Dole kawai mutum abin da yanda shafin yake tafiya a haka haka zai tafi. Abin da zai kawai shine tallar da za a cire a ciki. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Muna jan ku fassara, ku bayyana mu da ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyon ko kuma a shafukanmu. Mun gode.